'Yan uwa, Allah madaukakin sarki ya kira muminai, kuma muminan nan na ko'ina a duniya, sannan muminan nan na kowane lokaci har zuwa alƙiyama. Allah yana kiran muminai gaba ɗaya duk inda suke, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗannan da suka yi imani. Mutanen Huci sun shigo cikin wannan kira saboda kasancewa su muminai masu wannan sifa da Allah ya kira masu ita. Mutanen duniya duk inda suke sun shigo cikin wannan kira. Ƙolin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ƙolin tsoron Allah. Da aka saukar da wannan aya ta girgiza wasu, suna ganin waƙa iya jin tsoron Allah haƙƙa tuƙati. Sai Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce wato fattaqullaha, wattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah wato gwargwadon iyawarku. Idan aka ce mastata'a, gwargwadon yadda mutum ka iyawa, ba zai rage komi ba daga wanda ka iyawa. An san bai iya ƙarawa daga wanda ka iyawa kuma ga ya rage. Kamar misalin kare ya koro zomo, gudun da zai yi wato ba zai rage wanda yaka iyawa ba, duk wanda yaka iyawa zai yi shi. Duk abin da bai yi ba to ba iyawa ce ta ba, ya yi bakin iyawa sai ya tsagaranci. To haka ake son musulmi su ji tsoron Allah, ba a ce su hurce iyawarsu ba, kuma gas su kasa daga yadda suke iyawa su rage wani abu. Wattaqullaha mastata'tum wa wasma'u wa ati'u, kuma ku saurara ku yi da'a. Ku saurari maganar Allah kuwa Allah da'a, ku saurari maganar manzon Allah ku yi mai da'a, ku saurari maganar shugabanninku ku yi musu da'a ga duk abin da bai saba ma Qur'ani da hadisi ba. Wasma'u wa ati'u, ku saurara ku yi da'a, wa anfiqu, ku ciyar da abin da Allah ya ba ku wanda ya azurta ku, khairul li anfusikum, wannan shine mafi alkhairi ga kawunan. In Allah ya baka abin ciyarwa ka ciyar, shine mafi alkhairi gare ka, saboda duk dukiyar da aka ciyarwa a cikinta Allah zai ƙara dukiyar tunan duniya sannan sakamakon na lafiya. Don haka Allah ya umarni ku ciyar, khairul li anfusikum. Eh? Wa man yuqa shuhha nafsihi, duk wanda an ka kare shi daga rowa kai ne, wato shuhu rowa mai tsanani wadda ta hurci ƙarhin a ce mata bukhul, don wanda yake shahihu shi hatta da abin da yake wajibi ba zai ba da ba, bale abin da yake mustahabi. Sannan kuma zai yi kwaɗayi ga abin da ba nashi ba, wanda ma ba halalin ɗin shi ba, saboda tsananin shakku ɗin shi. To sai Allah ce duk wanda an kare daga rowa fi fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun babban rabo. In aka kare ka daga rowa, kana iya ciyar da duk abin da Allah ya baka, za ka ɗiba ka ciyar saboda Allah. In ba a kare ka daga rowa ba, ba ka iya ciyarwa, komi ba za ka iya ba da ba. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan ayar da Allah ya kawo fassara ce ga waccan, ashe fattaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah, ƙolin tsoron Allah tana nuhin ku ji tsoron Allah iyakar iyawarku. Manittaqallaha mastata'ahu qad ittaqallaha haqqa tuqatihi.
Kenan duk wanda ya ji tsoron Allah gwargwadon yadda yaka iyawa, to shi ya ji tsoron Allah kolin tsoron Allah. Wannan fassara ce ga wajen Allah ce to wala tamutunna illa wa antum muslimun. Gakku yadda ku mutu face kuna musulmi. Jama'a, Allah ya sa mu mutu muna musulmi. In mutuwar ka ta same ka cikin musulunci, kayi arziki. In duk wanda ka rayu kan mutu ba musulmi ba, rayuwarka ta zan rayuwar banza. Duk abin da ka yi ya zama aikin banza, ka mutu ba musulmi ba. Ba shi yasa Abu ɗan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi bakin ƙoƙari ne ba game da ammin shi Abu Talib? Yana cikin rashin lafiyar shi wadda bai tashi da rashin lafiyar ba, ta mutuwar shi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kyautatawa Abu Talib gare shi, ya kasance yana ba da kariya cikakka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk ƙoƙarin da mushrikan Qurayshawa suke yi na su kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib ya hana su. Ba su kai ga cin mutuncin Annabi ba sai bayan mutuwa Abu Talib. Suna kuce-kuce Annabi ya bar su da Abu Talib ya bar su da Annabi, za su yi maganin Annabi, ko shi yi mishi magana ya bar wannan kiran da ya kai ga bauta Allah shi kadai, da ɓacin allolinsu, da wautar da uwayensu. Abinda suka yi ta ƙoƙari kenan. Sun dami Abu Ɗalibi har ya kai ga kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutanenka suna damuwa ta, wai wanga al'amarin ba ka bari ne ka huta? Ya ce wallahi am da za su aza mini rana ga hannun dama, su aza mini wata ga hannun hagu, a kan dai in bar wanga al'amari, in dai don in bar kira zuwa ga addini, in dai don in bar kira zuwa ga tauhidi, wallahi ba zan bar shi ba sai dai in halaka akan shi. Da Abu Talib ya ga haka, ya ce je ka faɗi duk abin da ka ga dama, wallahi lan yaslu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fit turabi dafina. Wallahi ina rantsuwa da Allah, Abu Talib yake cewa wallahi lan yaslu ilayka, wallahi ba za su iya kai gare ka ba in dai ina raye, hatta uwassada fit turabi dafina, sai dai na yi matashin kai da turɗa a cikin kabari ana turbuɗe. In dai ba na kwanta dama ba, in dai ba an turbuɗe ni cikin kabari ba, wallahi ba su kai gare ba. Duk yawan su ko bi jam'in, duk taron su. Haka ko an kai, ba su kai ga Annabi ba sai bayan mutuwa Abu Talib. To Abu Talib ɗin ga kyautatawa ga da ya ma Annabi, kariyar da ya ba Annabi, shi ko Annabi yana son ya sakan kamai da mafi alkhairi. Don haka yanzu gashi bisa ga gadon mutuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi, ya zauna a wurin shi, yana mai jayo hankalin shi, yana cewa am qul la ilaha illallah kalimatun ahajju laka biha inda Allah. Ammi, ka ce la ilaha illallah, wannan kalma ce da zan yi hujja da ita gare ka a wurin Allah. Ka mutu kana musulmi. Ga Abu Jahali, ga su Abdullahi manyan mushrikan nan, ga sauran mushrikai zagaye da shi. Sai Abu Jahal ya ce atargabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu Abu Talib kana kyama addinin babanka Abdul Muttalib? Annabi ya koma cewa ya am qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha indallah.
Abu Jahal ya koma ce mai atarghabu an millati Abdul Muttalib. Duk lokacin da annabi ya ce mai qul la ilaha illallah, Abu Jahal sai ya ce kana kyama addinin Abdul Muttalib. Me ake fahimta a wannan? Ana fahimta kenan su Abu Jahal sun san kalmar la ilaha illallah fiye da mushrikan yau. Su mushrikan yau ba su san ma'anar la ilaha illallah ba, don haka ba ko haɗa aka yi da su, su ka faɗinta da kansu. Yana iya kwana ya ɓata dare da la ilaha illallah, amma kuma ta banza ce, don bai santa ba, bai san ma'anarta ba, bai san abin da ta ƙunsa ba, bai san abin da take karantarwa ba. Shi ka cewa la ilaha illallah, shi ka take ta ya shure ta. Yanzu wanda ya ce la ilaha illallah ya hito ya tuntube ya ce Shehu Ahmadu Tijani, ina la ilaha illallah sai dama bai san ma'anarta ba, shi yasa ɗaya ke faɗin da. Amma Abu Jahal da yake ya yi su ilimi, za ka ga mallaman yanzu kigan kigan, amma wallahi Abu Jahal ya yi su ilimi. Saboda shi Abu Jahal ya san da cewa da Abu Ɗalib ya ce la ilaha illallah, yanzu bautan gumaka ta ƙare. Don duk wanda ya ce la ilaha illallah, abin da yake cewa babu wani abin bauta gare ni na gaskiya wanda ya cancanci bauta in ba Allah. Ashe bautar kowa an aji, ba bautar gumaka, ba bautar annabawa, ba bautar mala'iku, ba bautar rana, ba bautar wata, babu bautar sama, babu bautar ƙasa, babu bautar al'arshi, babu bautar kursiyu, babu bautar icce ko duci ko kabarin wani wali, ko guda babu, sai bautar Allah kawai. Shi an ma'anar la ilaha illallah. Ba irin ilimin la ilaha illallah ba na ainihin jahilai. Su abin da suka ɗauka ma'anar la ilaha illallah, babu mahalicci sai Allah wanda ka ƙaga halitta. Ba shi an ma'anar ba. Babu mai azurtawa sai Allah, ba shi an ma'anar ba. Don ko wannan tauhidin rububiyya ne, su Abu Jahal duk suna da irin wannan. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Allah ya ce wala in sa'altahum, wallahi in ka tambayi mushrikai, su suwa waɗancan, su Abu Jahal na, su Abu Lahabi, su Al-Walid bin Al-Mughira, manya manyan jigajigan kafiran nan mushrikai. Allah ce to wallahi in ka tambaye su man khalaqa samawati wal ard, wai wa ya halitta sama da ƙasa? Da za ka tambaye mushrikin harko ka ce mai wa halicci sama da ƙasa, Allah ce la yaqulunna Allah, wallahi abin da za su ce Allah. Ashe suna da tauhidin rububiyya ko ba su da? In dai ya kasance iyakakka da fassarar la ilaha illallah cewa la khaliqa illallah ko la raziqa illallah, sanin la ilaha illallah ɗinka baka kai sanin la ilaha illallah ta Abu Jahal ba. Abu Jahal ya yi ka sanin la ilaha illallah, saboda ai rikici da mushrikai sun kai da manzon Allah sun da aka aiko shi, inda ce musu na yayi ba mahalicci sai Allah, ko rikici ba don su yarda da wannan. Allah ce in an tambaye su da kansu za su ce Allah. Ya kada su zuwa kalmar shahada. Ashe kalmar shahada na inda ma'anarta la khaliqa illallah, a ce musu babu mahalicci sai Allah, babu rikici, ai ba a rikici da su, don su kansu sun san haka. Kuma Allah ce an tambaye su haka za su ce. Inda annabi ce musu yayi la razika illallah, ba mai azurta sai Allah, da ba su wada da shi, don duk sun san da haka.
Amma me annabi ya ce musu, wanda shi ne suke faɗa da annabi a kai? Ce musu ya yi la ilaha illallah, babu wanda ake bauta ma in ba Allah, wanda bauta ta cancanta ta gaskiya ce, babu kowa sai Allah. Shi annabi ya ce musu, kuma shi ne abba su yarda da shi ba. Sai su yi girman kai. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun.
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Allah ce su mushrikai, in an ka ce musu la ilaha illallah, saboda sun san ma'anarta, ba a bauta ma kowa sai Allah, ba wai ba wanda ya halitta sai Allah ba, ba ba mai azurta sai Allah ba, su wannan ko musu ba su da. Amma ma'anarta ta haƙiƙa ne ita abba su yarda da ita ba, cewa ba a bauta ma kowa sai Allah, tauhidul uluhiyya. Don haka idan an ka ce musu la ilaha illallah, yastakbirun, sai su yi girman kai. Girman kai suka yi, sai su ce mi ajal al'ada.
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. أجعل الآلهة إلها واحدا.
Na'am.
إن هذا لشيء عجاب.
Wato sai su yi girman kai, sai girman kai ya ɗauke su, sai su ce mi wa yaquluna, sai su ce inna a inna la tariku alihatina, shin wai mu yanzu da barin allolin mu za mu yi li sha'irin majnun? Inna lillahi, ku ji wasu suka ce ma annabi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai annabi ne mawaki, kuma annabi ne wai mahaukaci. Li sha'irin majnun, don wani mawaki kuma mahaukaci, wai cewa da annabi, saboda ya ce musu mi la ilaha illallah, shi yasa suke girman kai. Yaya za mu bari allolinmu don ainihin mawaƙi kuma mahaukaci? Amma su waɗanga mushrikan na yau su ka kiran la ilaha illallah ɗin da kansu, saboda ɗai ba su san ma'anarta ba. Amma kaga su mushrikan can, su Abu Jahali, sun san da an ce la ilaha illallah babu ma'ana, babu sauran bautar Lata da Uzza da Manata da Hubal da duk sauran gumaka, an aje bautar su. Amma su na yanzu ba su san an ce la ilaha illallah ba a kira shehu ba, ba su san an ce la ilaha illallah ba a kiran Tijjani ba, ba su san an ce la ilaha illallah ba a kiran Abdul Qadir ba, ba su san an ce la ilaha illallah ba a kiran kowa in ba Allah ba, ba a dogaro ga kowa sai Allah ba, ba a neman buƙata ga kowa sai Allah ba, ba su san da haka nan ba. Amma su Abu Jahal da waɗancan mushrikan sun sani. Don haka suka yi girman kai, ba za su waje ta ba. Kuma abin da suke cewa, a inna la tariku alihatina, mu wai masu barin allolinmu na lisha'irin, don wani mawaƙi, majanunin, mahaukaci. Wato kaga ya nuna sun san ma'anar la ilaha illallah ɗin da ake kira zuwa gare ta, wanda da sun ce haka nan to duk bautar gumaka haji. To amma na yau su ne ka la ilaha illallah suna kiran Tijani, su ne la ilaha illallah su ne kiran Iyasi, su ne la ilaha illallah su ne kiran Abdulkadiri, su ne la ilaha illallah su ne tuntube a kira wani wanda ba Allah ba, ko dogaro ga wani Allah, saboda ɗaya ba su san ma'anar la ilaha illallah. La ilaha illallah ba ta amfanin wanda ya faɗe ta sai in ta suka sharuɗa guda bakwai, sannan taka amfanin wanda ya faɗe ta. Kuma na farko sanin ma'anarta. To su mushrikan yau ba su san ma'anarta ba. La sha'irin majnun, eh, inna hadha, a wani wuri suka cewa inna hadha la shay'un ujab.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Na'am. Sai suna cewa wai aja'alal alihata ilahan wahida, wai duk allolin ga namu ya dunkule su ya mai da Allah guda kawai. Masu bautar Lata su bari, masu bautar Uzza su bari, masu bautar Manata su bari, masu bautar Hubal, duk masu bautar sauran abubuwan bauta duk su dawo ga Allah guda shi kaɗai. Suka ce kai, inna hadha la shay'un ujab, wanga kan abin mamaki ne, a ce duk allolin da akwai a dawo ga Allah guda. Yoshi Allah guda ka isa mutane? Mamaki suke. La shay'un ujab, abu ne na ban mamaki su ba a wurin su kenan. Suka ce kuma ma sami'ina bi hadha, mu ba mu taba jin wannan ba, fil millatil akhirah, ga addinin ƙarshe. Mu addinin Isa, addinin Annabi Isa shine addini ta ƙarshe, kuma ba mu taɓa jin an ce haka ba, cewa wai a mai da alloli duk su koma guda, ba a bauta kowa sai Allah shi kadai. Yan uwa musulmi, abin da aka buƙata gare mu kenan, mu tabbatar da la ilaha illallah. Wa idza zakarta Allah wahdahu ishma'azzat.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة. وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Wato shi mushriki in ba shirka an ka ce ai ba, hankali ne bai kwanta, sai dai an ce mai ai shirka. Don haka Allah ce wa idza zukira Allahu wahada, in an ka ambaci Allah shi ɗai, aka ce ba abin bauta sai Allah, aka ce la ilaha illallah, ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah, zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba sai su takura. To zuciya ba ganin ta aka yi ba. Ya ake gane zuciya ta takura? Ga huska ake duba. Labarin zuciya a tambayi mi huska. In kana son ka gane mushriki, kawo ayoyin tauhidi ka ga wanda huska ta zata yi. Ce ba a kiran Shehu, ba a kiran Tijjani, ba a kiran Abdulkadiri, ba a kiran Iyasi, Allah ɗaya aka kira. To dubi huskan mushriki ka gani, yanzu kana ganin ta mace. Ba sai an ce ma ga mushriki na ba. Amma wa idza zukira allazina min dunihi, an ka ambaci waɗanda ba Allah ba, aka ce a wallahi Shehu kan ana kira ne, ana neman agaji gare shi, Tijjani ana kira ne, ana neman agaji gare shi, Abdulkadir da su Inyasi duk ana kiran su a nemi agaji gare su. To in ka ce haka nan, idahum yastabshiruna, sai ga suna ta farin ciki, kai waɗanda kan su sun ka iya wa'azi, ba waɗancan masu ɓace ɓace ba. Kaga masu wa'azi kam sai ta dare dare ya ji daɗi, an ce mai wai ana kiran wani Allah, an yi mai abin da ya kaso. Amma in an kai wa'azin tauhidi, to za ka ga ya lalace, zuciya ta takure, ya tashi yana gunguni. Wai waɗanga mallamai masu ɓacin masu albarka ba. Shi da an ce mai ba a kiran kowa sai Allah, an ɓaci masu albarka. Ɓaci gare kenan, shi a wurin shi ya ɓaci. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, alhamdulillah, ko da muka zo dai an riga an gabatar da wa'azozi da nasihohi masu kima. Muna roƙon Allah, malaman nan da suka yi wa'azi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ladar karantarwa, Allah muna roƙon ka ba su. Waɗanda suka saurari wa'azin, Allah ya sa ya zama sanadiyar shiriya gare su har zuwa shiga aljanna. Muna roƙon Allah, mutanen garin Huci, Allah ya sanya musu albarka. Yadda sun ka karɓi wannan al'amari, sun ka tarbi Wannan al'amari suka zo suka ba da goyon baya, suka ba da lokacinsu ga sauraren littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah, yadda sun ka kula da addinin ka, Allah ka kula da su haka. Yadda sun ka huskanto addinin ka, suka huskanto littafin ka da sunnan annabi, Allah ka huskanto su haka. Allah, muna roƙonka, Allah ka lema musu albarka da mazansu da matansu da 'ya'yansu, kuma Allah ka lema musu albarka a cikin dukiyoyinsu. Waɗanda suke talakawa, muna roƙonka Allah ka ba su wadata, ka wadatar da su, ka ba su arziki na halal. Marasa lafiya daga cikinsu, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda a cikin wasu matsaloli, Allah ka yaye musu, ka kuranye musu matsaloli matsananta da suke cikinsu. Muna roƙonka Allah, waɗanda suke da matayen da adda cikkuna, Allah ka saukar da su lafiya. Waɗanda adda 'ya'yan da ba su samu mazan aure ba, Allah ka ba su mazan aure. Mazan da ba su samu aure ba, Allah ka hore musu matan da za su aura da abin da za su yi aure. Allah ka hore musu abin da za su ci su rayu cikin sauƙi, cikin walwala. Allah ka gafarta mana zunubanmu da mu da su baki ɗaya, kuma Allah ka haɗa mu cikin aljanna ka tare da su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Mun yi saurin tsayawa saboda hadari da aka ce akwai, kuma yana na yana ta walƙiya. Allah ya kawo mana alkhairi.
Allah ya ƙara maka imani.